Tuni dai aka fara yin nisa na gyara wannan hanya da ta ratsa al'ummomi daban-daban, duk kuwa da tafiyar hawainiya da ake ganin aikin yana yi.
To a nan inda nake tsaye, kamar yadda kuke gani, inda ake aikin gyaran hanyar Abuja ne zuwa Kaduna. Ga tsohon titin da shine wanda ake kankarewa, kuma in kun kalla a gefe za a faɗaɗa wannan titi. A wannan yanki yana kusa da wato garin nan Ɗorawa, wanda yake tsakanin wato Tafa zuwa Jere, wanda ake ci gaba da wannan aiki. Idan kun biyo mu, za mu ci gaba da nuna muku yadda waɗannan ayyuka ke tafiya, musamman tsakanin wato Kaduna zuwa Abuja da kuma ita Kaduna zuwa Zaria, haka Zaria ma zuwa Kano, wanda wannan aiki ne da majalisar zartarwa ta amince ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari domin a aiwatar da shi. Sai ku biyo mu domin ci gaba da ganin yadda wannan aiki ke tafiya.
Tuntuni dai aka kankare titunan har ƙasa, a kuma fara shimfiɗa wata kwaltar tun da ƙasa har sama. Ran hanya ya ratsa al'ummi daban-daban, ciki kuwa har da garin Birnin Yero a ƙaramar hukumar Chikun da ke jihar.
Take wannan hanya, me zaka ce mata?
Eh to, gaskiya mun gode ba ma kaɗan ba, saboda wannan hanyar ba wannan ɗan ba, ba wannan ɗan ba, daman gaba ɗaya nan ana samun matsaloli ba ma kaɗan ba, amma sanadiyan wannan gyaran tun yanzu mun fara ganin daidai kafin ma a kammala kenan. Kawai abin da za mu iya ce musu kenan, mun gode, mun gode, amma su taimaka mana su ƙarshe mana hanyar cikin wani ɗan ƙanƙanin lokaci.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shine gwamnatin ke wannan hanya, cin kana ganin ma ya cancanta ya sake neman takara?
Sosai mako, ai ko duk ma wanda ya ce zai fito ɗan yi jaka ja in ja da shi, kamar yana aikin banza ne.
Me yasa?
Ah, to ai shi ba ma kan ma ka ja da shi, kawai ka ma samu zaman lafiya, kawai ka bari ya fito, in yayi biyan nan haka shikenan an riga an gama, to sai wani ya biya. Amma yanzu in ka ce zaka taho tare da shi, to zaka faɗi ne, zai baka a baya.
Gyara na da amfani, saboda duk inda ya kama gyara ai shi muke so a yi, ba wai a ce ɓanna ba, saboda mu gaba zai amfane mu, in ma ba mu gani ba ido da ido, zai amfani 'ya'yanmu ko ƙannenmu.
Wannan aiki abun da za mu ce sai dai mu wa gwamnatin Muhammadu Buhari addu'a. Na farko, Allah ya sa ta gama lafiya. Ubangiji Allah ya taimake ta, duk wanda zai kama ta naƙasu, Ubangiji Allah ya ganar da shi, dan ba za mu ce Allah ya la'ance shi ba. Na biyu kuma, babban kira da za mu yi ga Alhaji Muhammadu Buhari, wannan aiki don talakawa yake, kuma talakawa su ne suka zaɓi Buhari 100%. Ba shi da wani alfahari da ya huce talakawa. A nan Birnin Yero daga nan zuwa Jaji, an rasa al'umma da yawa sakamakon wannan aikin hanyar. Aikin hanyar da ya kamata a ce a wannan towar da aka yi tuni ma an huce gurin. Amma Allah subhanahu wata'ala bai kaddara sun yi aikin nan shaf shaf an huce gurin ba. Mu a nan kasuwar Birnin Yero, wallahi in mota aka yi mata lodi za ta tsallaka titi, tashin hankali ne.
Ta wannan ta bakin al'ummar da wannan aiki ya shafa kenan, hanyar da ake ci gaba da gyara tunda ta tashi daga Abuja zuwa Kaduna, ta kuma zarce zuwa Zaria, daga Zaria kuma har zuwa birnin Kano. Lokaci-lokaci za mu ci gaba da kawo muku yadda aikin ke tafiya na gyaran hanyar da gwamnatin tarayya take aiwatarwa.
To madalla, maganar gyaran hanya kenan. To a wani tsarin kuma, ita wannan ma'aikata, wato ministan ayyuka, makamashi da gidaje Babatunde Raji Fashola ke jagoranta, tana aikin samar da gidaje a faɗin ƙasar nan. Shi ma ga abin da muka tsakoro muku game da shirye-shiryen da wannan gwamnati take na samar da gidaje a ƙasar nan.
Muhalli na ɗaya daga cikin abu mafi mahimmanci ga ɗan adam. Baya ga abinci da tufafi, muhalli na mataki na uku a matsayin abin da ɗan adam ɗin ke buƙata. Domin aƙalla an ƙiyasta akwai giɓin rashin gidaje a ƙasar nan aƙalla miliyan 17, wanda gwamnatoci a baya sun yi iyakar bakin ƙoƙarinsu domin ganin cike wannan gibi. Su dai baya ga gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Shehu Shagari a jamhuriya ta biyu, ba a yi wata gwamnatin da ta aiwatar da gagarumin shirin wadata 'yan ƙasa da gidaje ba kamar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a tarihin ƙasar nan. Hakan ba wai yana nufin sauran gwamnatocin ba su yi wani kataɓus ba a harkar gidajen, sai dai illa idan aka duba yadda gwamnatin ta mai da hankalinta sosai wajen cike giɓin gidaje miliyan 17 da ake da shi a ƙasar nan. Tuni gwamnatin tarayya ta haɗa hannu da jihohi domin ba ta filayen da za ta gina waɗannan gidaje a lungu da saƙon ƙasar nan. Kamar yadda aka sani a dokar ƙasar nan, harkar mallakar fili tana hannun jihohi ne ba gwamnatin tarayya ba.
Don haka gwamnatin ta nemi haɗa ƙarfi da ƙarfe da jihohi 36 na faɗin ƙasar nan domin samarwa 'yan ƙasa da gidaje. Sai dai zuwa yanzu cikin jihohi 36, jihohi 34 ne suka ba da gudunmuwar waɗannan filaye, wanda kuma tuni ba tun yau ba aiki ya yi nisa domin fara gida waɗannan gidaje a faɗin ƙasar nan. Gwamnatin tarayyar na da aniyar gina gidaje a kowace jiha domin 'yan Najeriya, inda akalla duk wani mai ƙaramin ƙarfi da albashinsa bai gaza 30,000 ba zai mallaki gidan kansa. Gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta ware naira miliyan 500,000 domin yin wannan gagara miliyan 100,000 domin ba hukumar samar da gidaje ta gwamnatin tarayya, Federal Housing Authority, domin gina waɗannan gidaje da ake sa ran kammala hakan a cikin shekaru 5. Waɗannan gidaje za su kasance kashi daban-daban, wato na masu ƙaramin ƙarfi da kuma matsakaita, masu ɗakuna uku da kuma masu ɗakuna biyu. Baya ga wannan gagarumin aniya ke haka, gwamnatin na ba da wani kasafi ga bankin nan da ke ba da lamunin gidaje na gwamnatin tarayya, wato tallafawa 'yan Najeriya wajen samar wa kansu muhalli. Baya ga ba da basukan gidaje, wannan banki da kuma hukumar samar da gidaje ta gwamnatin tarayya ta ƙasa na gina gidaje domin bayar da haya. Kamar yadda ministan wutar lantarki, ayyuka da gidaje, Babatunde Raji Fashola ya bayyana cewa duniya bata dogara da mallakawa mutane gidaje kawai ba, kamar yadda aka saba a kowane faɗin duniya akan gina gidaje domin bayar da haya. Ya ce gwamnatin tarayyar tana kuma gina gidaje domin ganin ta ba da haya, a inda waɗanda za su shiga wannan gidaje za su dinga biya a hankali, waɗannan gidaje su zama mallakar ƙashin kansu. Wannan na nuna irin gagarumar aniyar da gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari take da shi na samar da 'yan ƙasa muhalli, musamman na cike giɓin gidaje miliyan 17 da ake fama da shi a ƙasar nan.
To game da ciyar da yara 'yan makaranta kuwa, wannan gwamnatin na iyakar bakin kokarinta domin a sama da jihohi 26 wannan gwamnati tana ciyar da ɗalibai da suka kai miliyan 9 a makarantun gwamnati da suka kai 45,000. Kuma wannan gwamnati tana sa ran wato ƙara wannan bayan ɗarewar ta karaga idan Allah ya sa ta samu mataki na gaba, wato ina magana bayan ta lashe zaɓen da za a gudanar a Asabar mai zuwa. Awal Hassan Muhammad ya leƙa birnin Jos ga kuma
To, ɗan saurayi, yaya sunanka?
Abdulrahman Abubakar.
A wace makaranta kake?
Bantis Bakurot Jos.
Yaya an ce ana kawo muku abinci kuna ci, da gaske ne?
Eh, ana kawo mana. Muna zuwa da wuri dai school. Muna son dai zuwa school. Wataran ma ba ma cin abinci, muke towa muke ci a nan.
To, yaya gurin karatu, idan kuka ci abincin kuna karatu sosai kenan ko kuma a'a, yaya?
Muna yin karatu. Yacce yake mana wannan abun muna jin daɗi. Allah ya sa ya hau mulki, Allah sa ya hau mulki lafiya.
Yunkurin da take na raba kafa ka a maganar tattalin arziki da kuma inganta samar da man fetur domin ƙara wato kuɗaɗen shiga ga wannan gwamnati. A maganar haƙo mai da ake a nan arewa, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da wasu rijiyoyin mai da aka fara haƙo iskar gas, wato da ke tsakanin jihohin Gombe da kuma Bauchi, duk a wato lokacin da yake yaƙin neman zaɓensa. Barin baku da wannan domin ku ga yadda al'amuran suka faru. Waɗannan tagwayen rijiyoyin iskar gas da kuma man fetur da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar a garin Barambu da ke a ƙaramar hukumar Alƙaleri a jihar Bauchi su ne kafa ɗambar maganar tonon man fetur da aka fara yi a nan arewacin ƙasar nan. Kusan shekaru 20 da suka gabata, wato tun a 1996, ci ya gangara har zuwa kogin Benue. Sai dai kwatsam a shekara ta 1997 kamfanonin Elf da kuma Shell na ƙasashen ƙetare suka watsar da wannan aiki da kafa hujjar ce. Dai a shekarar da ta gabata kamfanin samar da man fetur na ƙasa NNPC ya fara wannan aiki na haƙo man fetur a yankin kogin na Gongola, kuma ya samu nasarar haƙo iskar gas da suke ganin cewa idan aka ci gaba da haƙa to haƙar za ta cimma ruwa na ganin an samu man fetur a yankin arewacin ƙasar nan. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da yake jawabi a lokacin taron ya bayyana cewa Man fetur zai ci gaba da zama ginshiki a maganar kuɗaɗen da gwamnati take samu na zubawa kasafin kuɗi domin wa 'yan ƙasa aiki. Da haka ne ma ta ƙudurar aniyar ci gaba da lalubo man fetur ɗin a yanki daban-daban na ƙasar nan domin ƙara samun kuɗaɗen shiga, wanda Najeriya ke ƙoƙarin cimma haƙo ganga miliyan 3 a kowace rana nan da shekara ta 2022. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jinjina wa kamfanin samar da man fetur na NNPC, wanda ya nemi jin ƙoƙarin gano wannan mai da iskar gas a kogin na Gongola. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda ministan man fetur ne ta a shekara ta 1976, ya ce Najeriya za ta ci gaba da dogaro da harkar haƙo mai a matsayin ginshiki ga samun kuɗaɗen aiwatar da kasafin kuɗi. Ran shugaban kamfanin man fetur na ƙasa Maikanti Baru ya bayyana cewa dole 'yan Najeriya su yi haƙuri da irin wannan aiki. A ta bakin shi ya ce akan ɗauki shekara 50 ko fiye da haka ana neman man fetur a wuri. Don haka ya ce wannan aiki za a bi shi a hankali domin ganin cewa haƙa ta cimma ruwa. Banda yankin na kogin na Gongola, akwai yankin kogin Bida, shi ma ake ƙoƙarin haƙo man fetur ɗin a arewacin ƙasar nan. Wannan kogi na Bida ya haɗa da wanda ya tashi tun daga jihohin Sokoto zuwa Niger. Shi ma wannan gwamnati tana ƙoƙari domin ganin cewa an samu iskar gas da man fetur. Wannan yunkuri na haƙo man fetur ya fara zama gaskiya ne bayan da ƙasashe biyu da suke makwabtaka da arewacin ƙasar nan, ƙasar Chadi da ƙasar Nijar, suka samu haƙo man fetur a yankin tafkin Chadi. Tun waɗannan ƙasashe suka fara cin moriyar wannan man fetur. Inda a kwanakin baya, idan za a iya tunawa, Najeriya da ƙasar Nijar suka rattaba hannu kan wata yarjejeniya na kafa wani bututun mai tun daga ƙasar Nijar wanda zai zo Najeriya domin kafa matatan man fetur a arewacin ƙasar nan,